Tambayan hukuncin mahaifiyar da take cutar da ɗanta. Ai ba mahaifiyar da take cutar da ɗanta, babu ita a duniya. A wannan kawai ila abin da yake nufi take to sai dai in ba ta da hankali. In ba ta da hankali wannan zai, amma in dai tana cikin hankalinta, ita mahaifiya ita kaɗai ce ba a kokonton sonta ga ɗan da ta haifa. Ko? Ba a kokonto, ba yanda za a yi mahaifiya ta zama ba ta son ɗan da ta haifa. Wannan gairu warid. A shi yasa Allah subhanahu wata'ala ma da zai ba da misalin girman rahamarsa ga bayi, sai ya kwatanta da rahamar mahaifiya ga ɗanta. Saboda haka ba magana sunan wani abu wai mahaifiya tana cutar da ɗanta, sai dai kila fahimtanta, ijtihadinta da makamancin wannan. Wannan ɗan ma idan har yana wannan tunanin, to shi kan shi yana bakin kofan halaka, kila ma ya riga ya faɗa cikin halaka, sai dai zai iya fitowa tunda in ya gane ya tuba Allah zai yafe masa. So wannan gairuwa ne aslan. Wannan ya ce ya zai ya shi driver ne ya ɗauki fasinja da kayansa, sai da ya kai shi ya sauke shi, sai ya lura akwai giya a kayan. Zan anshi kuɗin wannan kayan? A'a, ba zai amsa ba, ba za ka amsa ba. Bai halatta ba gare ka wannan kuɗin daga lokacin da ka san kuɗin giya ne, ka san kayan giya ne, shikenan. A sai yanzu abin da ya rage sai ka ta istighfari akan ɗaukan da kai ka kawo a cikin rashin sani, amma bai halatta ka karɓi kuɗin ka ci ba, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya la'anci mutane 10 a cikin giya, a ciki har da hamila. Ko? Wato wannan ya ce yana da wacce yake so ya aura, amma mahaifiyarsa ba ta so, ba kuma rashin addininta ba ne ko wani abu, mahaifiyar ce dai take so ta auri wata daban, shi kuma baya son wanda mahaifiyar ke so. To fa, to idan da zai yi haƙuri ya bi abin da mahaifiyar take so, Allah zai sa albarka a ciki. Idan kuma ya lallashi mahaifiyar, yawanci in ka ji irin wannan, yawanci ɗan bai san yanda zai yi ya lallashi ba ne ya fahimtar. Ita mahaifiya kamar yadda muka ce, duk abin da ɗa yake so, duk abin da yake alkhairi ga ɗa, ta fi masa son wannan abin. Amma za ta iya kasa ganewa, don ijtihadi za ta yi, iya ƙoƙarinta za ta yi, za ta iya kasa gane menene alkhairin. To haka in zai lallashe ta, ya mata bayani, kila ran da zai zo ma in ya san abubuwan da take so, ya ɗan yi mata tsaraban wannan abin, ko ya zo ya zauna ya lallashe ta cikin fahimta da girmamawa, zai wahala bata fahimta ba. Yawanci in ka ji wannan, to ba wai maganan auren ba ne, maganan akwai matsala ne a cikin yanayin zamantakewa, akwai matsala a yanda yake zaune da iyayen nasa, babu ladabin da ya wajaba, babu fahimtan da ya kamata, babu abubuwan da ya wajaba na haƙƙin iyaye akan ɗa. Amma kamar yadda muka sani, a Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya taɓa zuwa ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ga mahaifina ya ce in saki mata, ya ma riga ya aura shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a to tunda ya faɗa kuma me zan ce maka? Bai ce a je ka lallashe shi ko je, ya ce to ai tunda ya faɗa kuma shikenan, ba abin da zan ce. Da kaga manzon Allah ne fa, huwa Rasulullah, da Sayyidina Umar din da shi Abdullahi, da Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya, dukansu suna jiran me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ne, ko su fahimci me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ne su aikata, amma saboda mahaifi ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da zan ce. Amma duk da haka, abin da yasa na yi magana da wannan uslubin, ya kamata iyaye su riƙa fahimtar cewa ‘ya'yan nan da suke son su sai sun auri wasu, su ne fa za su je su zauna da junansu, ba kai ne ko ke ce za ki je ki zauna masu ba. To, a dama dai namiji ba a masa ijbar, ba a tilasta shi a aure, mace ce ake mata akwai ijbar a ciki ko? To, amma ita ma macen da ake wa ijbar ɗin, mun yi wannan karatun karatuka da yawa a baya, har a ƙarshe dai muka yi concluding da matsayinmu a kai, cewa duk macen da ta wuce shekarun ƙananan shekaru na da za a kira yarinya budurwa a wannan shekarun, misali ta kai irin su shekarun gama Ko shiga jami'a ko gama jami'a, to ya kamata a yi mata hukunci na bazawara ne, saboda dalilai da yawa da muka kaddamar a wancan lokacin muka tara. Duk da wannan fatawar ta saba da mazhaban Malikiya, ta saba da abin da aka sani a mazhaban Malikiya, amma dai shi ne abin da ya fi dacewa da maslaha da zamaninmu. Bayan da za a yi ka bar mace, mata su a wancan lokacin babarin su ake suna zuwa su jami'a, idan su ya buɗe, kansu ya waye, sannan kuma ta zo wajen aure ka ce a'a, sai wanda kake so dole za ta aura. Akwai batan basira a cikin wannan, akwai batan basira ƙwarai da gaske. Kuma Allah subhanahu wataala kuma ba a yi masu abin da Allah ya ce na ku anfusakum wa ahlikum naran ba. In kana so auren ya zama mata hanyar aljannanta, kar ka bari ta auri wanda ba ta so. Kuma kamar yadda muka ce, in ka ji ana sun ce sai wani zan aura, ko ni ban yadda ba ni so, ko ni kaza, duka akwai wata matsala ce. Kila ba a saba zama a tattauna a fahimci juna ne da girmamawa da sauran makamantan wannan ba. Saboda haka su ma iyaye dai ya kamata gaskiya su rage ƙoƙarin amfani da fawa a cikin takririn masir. Takririn masir shine determining future na iyalinsu. Su daina ƙoƙarin amfani da sanda, saboda wani abu ne wanda yake za su je su zauna ne da junansu, kila kuma za ku je ku kulle su a wani apartment su biyu, ku bar su a ciki. To irin wannan ne za ka yi ta jin abubuwa, ko a je a yi ta dambe, ko ba a fata ka ji ma ana maganan kisa, ko dai wasu abubuwa dai munana wanda ba mu san su ba a cikin tarihinmu. Da iyaye suke wannan, ana ma yaro namiji aure yana shekara 17, 18 ne. Yarinya mace tana shekara 10, 12, 13, 11, 12, 13. Kuma in aka yi masu suna zaune ga ɗakin mahaifiyan shi, ga ɗakinsu. Duk abin da za su yi ana cikin kwaɓansu, ana cikin gyarawa har su saba. Shi yasa kullum nake faɗa, auren 'yan jami'a yanzu, an gama jami'a, an yi karatu, an kaza, ta yi masters, ya yi PhD, ya yi masters, amma yanda yake lasting bai kai wancan auren na wanda aka yi masa yana shekara 17, 18. Sai ga mutum ya yi irin wannan auren, auren ya zauna ya yi lasting, saboda ga dai albarka cewa ga waɗanda suka yi tun ma baka da zaɓi, iyaye ne suka haɗa. Sannan kuma ga kuma cewa an dinga mentoring ɗin ma'auratan, an dinga training ɗinsu har suka zama mutane. Sai ya zama sun sami wani irin insijami da juna, wani irin sabo da zama ɗaya, ta yanda ɗabi'anta ma ba za ta iya abin da baya so ba. Ɗabi'ansa ma irin wannan ne, sai ga yana jin kunyanta, tana jin kunyansa. Ko sai ga suna wani irin kunyan juna da wani girmama juna. Bata je makaranta ba, bata karatu ba, bata da kowane irin ilimin zamani, ya zo ya auri masu ilimin zamani daga baya da kaza, amma sai ka ji ita farkon mama yake ce mata. Kuma sai ka ga ba wanda ya san me yake so, ya san me ya dace da shi, ba mai haƙuri, sai ya barta a ƙauye shekara 2 bai koma ta kanta ba. Tana can za ta zauna, za ta haƙura da shi, ba za ta taɓa kuka ba, ba za ta taɓa kokawa wani da sauransu ba. Ita ko wannan tabarikin inda zai tafi ƙauyen ya ce zan je sati ɗaya in dawo, in ya kwana 8 in bai hankali ba, in ya dawo zai gamu da tashin hankali. To haka dai. Saboda haka a taƙaice mun yi karatun al'ahwalu shakhsiyya a nan, kuma ina ganin ko jiya ina magana da ɗaya daga cikin malamai a nan masallacin cewa karatu biyu bai kamata a gaji da su ba a masallacin nan. Karatun al'ahwalu shakhsiyya, watan zamantakewar rayuwan auratayya da abin family law, da karatun mu'amala na al-mu'amalatul maliyya, abin da ya shafi a transactions na kuɗi da sauran abubuwan da suka shafi wannan, suna da matuƙar muhimmanci a yi ta maimaita su. Amma musamman abin da ya shafi family law ɗin nan, musamman babu kamansa. Da haka muna fatan Allah ya ba mu iko wani lokaci mu ƙara maimaitawa, mu ci gaba da maimaitawa domin muhimmancinsa da tasirinsa cikin al'umma. Ina tambaya wannan akan musafaha, watan gaisawa, yaro ya tarar da babba a guri ya miƙa masa hannu su gaisa, hakan sunna ne? To, tun farko dai abin da nake so a gane, shi kanshi musafahan fa ba wai wani asali yake da shi mai ƙarfi a musulunci ba. Ina fatan mun fahimta.
Ba wani asali yake da shi mai ƙarfi a musulunci ba, ma al'adan Larabawa ba ne. Wasu ne da aka fara haɗuwa da wasu al'adu. To amma dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi za a iya yi, yace eh, za a iya yi. Ba laifi. An tambaye shi kan runguman juna, yace ba za a yi. Aka ce musafaha fa, yace eh, za a iya yi. Afwan, dukawa ba runguma ba, dukawa. Yace ba za a yi ba, sallallahu alaihi wa sallam, saboda duka al'adan jama'a ɗaya ne, ina zaton Farisawa. Aka ce musafaha fa, yace za a iya yi. To amma malamai ma irin su al-Imam an-Nawawi, kaman a cikin al-Afkar ina zato, da wasu malamai da dama sun tafi akan cewa biɗa ce mummuna ma bayan sallah a riƙa gaggaisawa, bayan sallah in an idar da sallah a riƙa musafaha da juna ɗin nan da muka saba. To suna ganin ma ba abu ne mai kyau ba, amma dai wannan fahimtar su ne, ni ba na ganin ba abu ne mai kyau. To kawai dai ina so in